To fa, ku biyo ni inda za ku ji yadda ake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a Gabas ta Tsakiya daga farko har zuwa ƙarshe. A wannan karon kuma za mu ji wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump inda yake magana da cewar an yaudare shi a Gabas ta Tsakiya, an yaudari gwamnatin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Abin da zai baka mamaki shine ya aka aka yaudari gwamnatin Amurka a Gabas ta Tsakiya, ma'ana ƙasashen Larabawa. Ya ce sun ba da wasu wato manyan makamai don sabida a je a yi yaƙi a rushe wato gwamnatin Iran su kafa wanda suke so. Sai dai abin da ya ba shi haushi guda ne. Wa'inda suka karɓi makaman su suka riƙe makaman ba tare da sun ba wa'incan ba, su ma za su ci gaba wato da ayyukansu. Ya ce wannan ba ƙaramar yaudara ba ce da cin amana da aka yi wa wato gwamnatin Amerika. Wannan abu dai wato ya ɗau hankalin mutane da dama, inda za ka ga cewar wato masu ƙoƙarin su haɗa wahala sun haɗu da 'yan wahalar da sun fi ƙarfinsu. Wato makamai ne za a zo a baku masu kyau a ce ku je ku yaƙi kaza, ku yi kaza, ko ku mutu ko ku yi rai dai, irin yanda za ka iya cewa aka yi wa Saddam ya dinga yaƙar gurare daban-daban. To su kuma wayannan aka babba su makamai don sabida su zo su tada zaune tsaye, inda kuma suka karɓe makaman su ma suke son za su yi aiki da shi. Don haka wato ya sa Donald Trump yake jin wannan haushi, inda ya yi bayanin cewar an yaudari gwamnatin Amerika. Wato za ka iya gane cewar su wane ne suke iya ɗaukan nauyin wato ta'addanci da mutane da sauransu. In baka gane ba, to daman kawai ka rufe ido dai kai niyyar ka wato zaɓi inda ka ga dama kenan. Za ga akwai wasu da dama inda suke zaɓar wato Amerika, Isra'ila, kuma a matsayinka na wanda bai kamata kai haka ba sabida irin yanayin da ake ciki. Mu haɗu a comment section.